Shaiɗan yana da zuriya. Amma wani ya taɓa tambaya ce, gafarta malam, waya sunan matar shaiɗan? Na ce ban je ɗaurin auren ba. To wallahi da na je ɗaurin sunanta ya shine. Amma dai na sa akwai mata, tunda an ce Allahumma ya uzu bika minal khubusi wal khaba'isi, akwai shaidaniya mace, akwai shaidaniya namiji. Amma ɗauran ba wanda ya sai shi aka ɗaura. Amma dai Allah ce yana da zuriya. Ba ku a samun zuriya sai da akwai aure ko? Kama ya sunan matar? Shaidaniya. Allahu akbar. Saboda haka kun ji ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya ce mana shaidan yana da kabila. Innahum yarakum, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Da shi da kabilarsa, jinsinsa kenan, suna ganin ku ta inda ba kwa ganin su. Shi ko daga cikin dabarar yaƙi shine ka dinga ganin maƙiyinka baya gano ka. To sai ya zama shi yana ganin mu ta inda ba ma ganin sa. Duk ko yaƙi so ake a ga abokin gaba ba tare da kai ya ganka ba. To sai ya zama shi yake ganin mu ba ma ganin sa. Kaga abu na biyu kenan. Abu na uku, ya ce mana yana da waliyai, majibinta, masoya, wanda za su kashe ko miliyan nawa ne akan hanyarsa. Faqatilu awliya ash-shaytan inna kaida ash-shaytan kana da'ifa. Sannan na huɗu, ya gaya mana cewa shaiɗan wato yana da ƴan uwa. Yana da ƴan uwa ko? Yace me? Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kamar yadda mumin yake da ɗan uwa, shi ma shaiɗan yana da ɗan uwa, ko shaƙiƙi ne, ko li abi ne, ko li ummi ne, ko ƴan uwantaka ce ta shegantaka. Kamar yadda Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, to shi ma shaiɗan yana da ikhwa, ƴan uwan shaiɗan ne. Sannan kuma na biyar kenan, na huɗu kuma ka faɗa ko? Na biyar, Allah ya ce mana yana da hizb. Ula'ika hizbu shaitan, ala inna hizba shaitan humul khasirun. Allah ya ce waɗannan su ne rinduna ko mabiya ko masoya ko majibinta ko ƙungiya ko ɗariƙa ta shaiɗan. Ya ce ala inna hizba shaitan humul khasirun. Amma ku shina lalle wannan hanya ko wannan mabiya na shaiɗan su za su taɓi a ƙarshe. Na shida, Allah ta'ala ya gaya mana cewa shaiɗan yana da wato wani irin ƙulli da yake wa mutane, shine wanda malam ya gaya mana cewa zai zo da daddare ya maka ƙulli guda uku a kanka, sai ya dinga buga ƙullin yana cewa alaika lailun tawil, yana buga yana yi baccinka, daren yana da tsawo. Saboda ya san in dai kai bacci tun daga farkon dare har ƙarshe baka farka ka ce la ilaha illallah ba, ka yi asarar daren. Baka farka ka yi raka'a biyu ba, baka farka ka yi salati ko ka yi addu'a ko ka istighfari ko ka nemi duniya ko lahira ba, ya san ka yi asara. To kana farkawa ka kwance kulli ɗaya, kana yin zikiri ka kwance kulli na biyu, in ka je kai alwala kai sallah ka kwance kulli na uku. To shine zaka ga mutum ya waye gari cikin nishaɗi, sai ka ji ana cewa wani kamar ya samu kuɗi. Amma zaka ga da kuɗinka da mulkinka da iliminka, amma sai ka ji ranka yana ta ɓaci, ka rasa dalilin ɓacin ran. Ashe shaiɗan ne ya hauye maka kulli uku aka. To sannan wani abu ƙari akan wannan shine hancin nan da aka yi magana cewa shaiɗan zai zo kan doron kwararan hancin mutum ya zo ya kwana a nan. So da haka kun ga ashe da aka ce a wanke hannu, a shaƙa ruwa, a face, musulunci shi fara zuwa da wanke hannu da shaƙa ruwa da facewa don a samu sauƙi, a iska ta fita, a fitar da warin shaiɗan kamar yadda mala ya gaya mana.